To za mu tashi a kan sabon fasali a cikin wannan littafi da muke karantawa a masallacin Umar bin Khattab na Minhajul Muslim. Za mu tashi inda malamin yake cewa alfasalu sadis, fasali na shida, khulqur rahama, halayya ta jin kai. Wato jin kai ɗaya ne daga cikin sufofi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ɗaya ne daga cikin sufofi na annabawa, kuma daga cikin babbar sufar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahama. Kuma babban abin da yake sa mutane su yi biyayya ita ce rahama, kuma abin da yake sawa su ji nauyi ita ce rahama, abin da yake sa su ji tsoro ita ce rahama, abin da yake sa su ji kunya ita ce rahama. Da haka rahama duk inda ta shiga za ta sa alheri. Shi yasa Ubangiji ya kirawo kansa da Ar-Rahman, domin da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. A ɗabi'a ta mai horo mai tarbiyya tsoro ake ji. Da haka shi sai da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ce Ar-Rahmanir Rahim, domin ka san zamansa Ubangiji ba irin waɗancan iyayen giji ba ne na gumaka waɗanda ake zaluntar mabiya kuma ake cin zarafinsu, ake azabtar da su, ba su kuma da kyakkyawan sakamako. To shi mai rahama ne. Kuma wannan rahamar tasa ya ce wa rahamati wasi'at kulle shay'in, ko ina ka gani a duniya akwai rahama ta abu. Amma kuma sai ya ƙara da cewa Ar-Rahim, don ya bambanta mabiyi da waninsa, cewa wa kana bil mu'minina rahima. Da haka rahimiya ta mutanensa ne kawai, amma rahamaniya ta kowa ce. To yanzu za mu magana ne akan rahamaniya, cewa kowane mutum wajibinsa ne ya zama mai rahama, kuma wajibinsa ne ya sufatu da rahama, kuma wajibinsa ne ya kare rahama, kuma wajibinsa ne ya tabbatar da rahama. To shi ne za mu yi magana a kanta. To malamin ya ce ɗabi'a ko halayya ta jin ƙai yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da musulmi ya zama wajibi ya sufatu da ita. Ya ce almusulmu rahimun, musulmi mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, mai tausayawa ne. Shi yasa za ku ga Allah ya ji ƙarrin shi ma Tijjani radiyallahu anhu, ko shi zo fara karatun sai yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wannan kuma hadisi ne wanda yake mashahuri. Kada ka damu da wanda zai ce maganar hadisi la'ifi ne, ba da ke zance ba ma'anarsa. To musulmi mai jin kai ne. War rahamatu, ita kuma rahama, jin kai, khulqun min akhlaqihi, ɗabi'a ce, halayya ce daga cikin halayyar musulmi. Izu domin kuwa mansha'ur rahama, tushen rahama, tushen mutum ya zama mai jin kai. Idan har ka ga jin kai ga mutum, to tushen da yasa yake da jin kan nan shine safa'un nafs, ya nuna ina da tsarkin rai, ransa tsatsarka ne. Domin mutumin da yake da tausayi ko yake da jin kai, to alama ce na zuciyarsa tana da tsarki, tana da tsafta, kuma tana da kyau, kuma tunaninsa yana da kyau. Domin annafs yana haɗa ma'anar tunani, yana kuma haɗa ma'anar hankali, yana haɗa ma'anar zuciya, yana haɗa ma'anar kuma rai. To amma a nan ana magana ne kan tunaninsa mai kyau ne. Tushen, in ka ga mutum yana jin kai, yana da tausayi, to tushensa yana nuna cewa tushensa asalin wato tunaninsa mai kyau ne, ko kuma ransa mai kyau ne. Abin da ke cewa safa shine kamar gari ya waye ya tangarar yadda ko fitila ka kunna an tashe ta daga aiki ba za ta iya wani abu ba, saboda haske na gari. Ranar gari ya yi kamar ƙarfe 11 Gari ya yi fes, ya haske, musamman da damuna. Waɗa haratun ruh kuma alama ce mai nuna ruhinsa mai tsarki ne. To nan in ka zo kana magana kan ruhu, shine rai. Amma nan abin da ake nufi da ruhu a nan shine tarbiyya ruhiya, a yi tarbiyyar tunaninka ko a yi tarbiyyar hankalinka, shi ake nufi da ruhu a nan. Ba ana nufin rai kawai ba, domin rai ba kyansa ko rashin kyansa ba a magana wannan, ana magana ne kan ruhinka, tunaninka. An ce nafs, ana magana kan hankalinka. Wato in ka koma wajen malaman education da magana kan ƙwaƙwalwa yadda ake karkasa ta, to za ka gane bambanci tsakanin annafs da arruhu da alƙalb. Saboda a cikin ƙwaƙwalwarka akwai gidaje daban-daban. Akwai gidan da yake ɗauke da abin da ya shafi rahama, kamar yadda ka san kunnanka yana da alaƙa da ƙwaƙwalwarka. Da wani ya magana sai ka ce murya wani ce, saboda akwai yadda zai ba shi saƙo cewar eh, wannan murya wani ce. Shi yasa yaro ƙarami idan babansa ya tafiya ya daɗe bai gan shi ba, in ya zo sai ya fara kula masa ido, yana so ya karanto shi cewar wannan mutumin ya san shi ko bai san shi ba. In ya waye da shi sai kuma ya saurare shi, in bai waye da shi ba sai ya ƙi yadda, yana ta ƙoƙarin ya karanto. To kuma in ka kai shi aka masa allura, da ya ganka zai firgita ko ya tsorata, don yanzu nan kwakwalwarsa wannan wurin da yake kawo tunani. To su ake zance kyansu da rashin kyansu. Amma dai a dunkule, rahama, in ka ga mutum na da jin kai, to ya nuna ransa, ma'ana tunaninsa yana da tsafta, yana da haske, yana da kyau. Waɗa haratu ruhu, kuma ruhinsa tsantsarka ne. Wal muslimu, shi musulmi, bi itiyanihi alkhaira, yayi aikata alheri, ya aikata alheri. Ɗabi'ar musulmi, shi musulmi a same shi ya aikata alheri, to ɗabi'arsa ce damu. Da haka wal muslimu bi itiyanihi alkhairi wa amalihi salih wa ibtiadihi an sharri wa yutanabihi almafasid huwa da'iman fi daharatin nafs. Shine ƙarshen zancen. An fahimta cewa wal muslimu, musulmi, bi itiyanihi alkhairi, idan kaga cewar yana aikata alheri, ma'ana alherin da zai abin da ke alheri nan kyautatawa al'umma, wa amalun salih, ina aiki na gari, wa ibtiadihi an sharri, yana nisanta sharri, wa yutanabihi almafasid, yana kaucewa barna. To in ka gan shi a haka, to huwa da'iman fi daharati nafsin, to ya gwada kullum ina da ciki, ina hankalinsa da tunaninsa a cikin tsarki suke. Wato yana da tsatsarkan tunani, tsatsarkan rai, tsatsarkan hankali. Wa ɗibi ruhin, kuma ya nuna ruhinsa mai tsafta ne, mai kyau ne. Ma'ana daga aikin mutum za a fasara, kamar yadda ake magana kan karakta, karakta da bature ke cewa karakta. Ma'ana karakta ɗabi'arka ta asali, ɗabi'arka ta asali ita ce karakta, ko ɗabi'arka ta asali. To za ka gane ɗabi'ar mutum ta asali daga yadda yake aiki. Daka idan ka gan shi yana da tausayi, ka gan shi yana son aikin alheri, ka gan shi yana aiki nagartacce, ina nisantar ɓarna, to ya nuna tushensa mai kyau ne, ya nuna asalinsa mai kyau ne, halittarsa ta haƙiƙa kyau. To inda ya kuskure ya ɓarna, ba halayyarsa ba ce, wani abu ne ya sa shi, ko ya gino shi a farko, ko kuma aka gina masa shi. An fahimta? An gane abin da ake nufi? To wa man kana haza haluhu, wanda halinsa ya zama haka, to fa innar rahamata, jin kai ga irin wannan mutumi, La tufariqu qalbahu, ba zai rabu da zuciyarsa ba. Ko yaushe ya ga abin tausayi zai ji tausayi, da ya ga abu mara daɗi zai ji ba daɗi. Wanda shine cewar da ya ga abu mara kyau sai jikin tsikar jikinsa sai ta amsa, da ya ga abu mai kyau sai jikinsa ya fita a guje. Wani haza, ina fata an gane abin da yake so ya faɗa. Wani haza, saboda haka kanan muslim, sahihin musulmi, yuhibbur rahama. In an ce sahihin musulmi a nan ba mai sallah da azumi ba, domin za ka samu wani musulmi ne shaki amma yana da rahama. Tunda ga wancan da annabi ya labari a Banu Isra'ila, mutumin banza, amma ya shige ya ga bishiya ta kaya da ta karye a hanya, har ya tafi da ce kai bari ɗauki bishiyar nan don kada a waye gari mutane su zo su ji ciwo. Ko kuma wannan karuwa da ta sha ruwa a rijiya ta fito ta ga kare na alamar jin kishirwa, ta ce kare na yana jin kishirwa kamar yadda na ji, ta sauka ta ɗebo. To kaga ga sharri tare da ita na fajirci, kuma ga alheri. Ashe kenan asalin ɗabi'ar ta alheri ne, wannan sharrin wani abu ne kai ta cikinsa. Shi ma wancan haka, kamar yadda za ka zo ka samu mafi yawan waɗanda suke shaye-shaye so suke su raba kansu da damuwa da ɓacin rai da baƙin ciki da rashin jin daɗi, da aka suke sha. To idan suka sha sai su samu sauƙi daga wannan damuwar. To da ya sake su kuma, inda 10% ne sai ya koma 30 ko 50%. Don ya koma 30% ko 50%, saboda da ya sake shi kuma sai baƙin cikin ya dawo fiye da yadda yake da. To sai ya lalibi wanda ya ƙara, sai ya ƙara dose saboda ya rushe wancan ƙarin da ya samu. Da haka inda yana shan ƙwaya ɗaya sai ya sha ƙwaya uku. To in ya sake shiga, in ransa ya ɓaci kuma yana dawowa cikin hayyacinsa, wani ɓata masa rai da ya yi kusa da ɓacin ran da ya same shi, to sai kuma ya sake lalubo wannan sai ya ƙara har sai ya overdose ɗin da sai ya kashe shi ba. Ba niyyarsa ba ce shi ma ya zama mutumin banza, niyyarsa shine ya raba kansa da damuwa. To amma kwakwalwarsa ba ta da ƙarfi da za ta iya jurewa. Da haka idan wani mutum ya ba shi shawara cewa ai da ka sha wannan zuƙa ɗaya shi kenan, da da ya ji shi watsai, sai ya ji a ashe gaskiya ya faɗa mu. To da ta sake shi kuma sai ya je sake da cikin damuwa, ce ƙara mana, kwakwalwarsa ta kai masa a ƙara kawai, saboda da nafsi yake tafiya ba da akalu ba. Shi yasa ita nafs in ta kama abu ba ta sakinsa da wuri. In ko kalbu ne ko shaidan da ya ga yaƙewa sai watsar da kai kama wani abin sabo. To da haka in ka ga mutum yana shaye-shaye, kamar misali mai iyali in yana shan giya ko yana shan wiwi ko yana kaza, ko dai laifin matarsa ko laifin wani, su suke jawowa. Da haka idan ka zo kana ganin mai shaye-shaye kana ganin sa mutumin banza, to ai kai kana zaluntarsa ne, saboda kai baka tsaya ka kalli halin da yake ciki ba, ka tausaya masa, kai kuma ka zo kana masa kallon ɗan iska, mutumin banza, kaza kaza kaza. To sai ran sai ɓaci cewar ma ba a san sa, tunda ba a san sa shi ma ba zai tausaya kowa ba. Da haka sai ya shiga neman hanyar da zai ɓata maka rai kai ma. To fa wani wajen ɓata maka ran nan kuma shi kenan sai ya sha wani abu, sai kuma sha'awa ta kama shi, sai ya je na neman mace babu, sai ya kama namiji kuma. To haka to kullum jahiltar nafs da arruh da al'aqalu da ɗan adam shi yasa sai a yi tabbadan badama, sai ka ƙara taimaka masa ya ƙara gaba, sai ya ƙara gaba. Saboda me? Saboda ya fahimci kai ba rahama tare da kai. Tunda babu rahama tare da kai, shi ma ba zai rahama ba. Tunda ko ba zai rahama ba, zai yi abin da yake so. Yanzu ku dubi masu ƙwace waya, kaga ƙara yawa suke, kuma suna haɗuwa suna ganga, kuma su ɗauko galiyo, su ɗauko takobi, su yi ƙungiya su 100 su 50 su tafi. Duk wani a cikinsu kowanne yana jin haushin an cewar shi ba mutum ba ne, to ya bari gwada maka haka. An fahimta? To wannan shine Ita wannan rahamar da aka rasa a cikin zuciya, aka kasa fahimtarta, aka kasa amfani da ita, sai ya zama da babu wannan afuwar. Kamar yadda wani lokaci mutum yakan haukace, ba haukacewa ya yi ba, ɓacin rai yake ciki, yana maganganu na sambatu saboda an ɓata masa rai, sai a ƙi sauraron ɓacin ransa, sai a sake ɓata masa rai, sai a ce da shi mahaukaci, sai a masa hukunci ba daidai ba, sai ya ƙara jin haushin kamai da shi mahaukaci, kuma yana jin yana da hankali, sai kuma ya ce zai duka. Ko kuma da ya so matsarguwa ya ga wannan, sai kalli wannan, sai haka, sai haka, wasu yake gani me ake so a yi ne, ina haka, ina haka. To da ya gane masa dariya, sai wannan da yake masa dariya sai kai masa duka. Wato ma ashe shi ba da mahaukaci ne kenan. To daga nan kuma shi kenan sai a kai shi gidan mahaukata, sai kenan sai ya masa allurar bacci. Ina farka kuma ya dawo, ya duba ne, duba ne, ya ga cewa wato ni mahaukaci suka ɗauke ni waɗannan mutanen. To shi kenan bari mu saukan ga ta tsaya. To shi kenan kuma sai ci gaba tafiya. Amma da za ka ɗauke shi daga waɗannan suke masa kallon ba daidai ba, ka kai shi wani gari can da ba a san shi ba, ina zuwa aka tare shi da girmamawa da mutuntawa da karramawa, sai ka zo ka same shi mai hankali. To kai kuma saboda ba karanta shi ba, ba ka da wannan rahamar da za ka dube shi ka tausaya masa, shi kenan sai ya ƙara tafiya gaba, sai ya ƙara taimakawa, ɓarna tana ƙara tafiya, saboda ita wannan rahamar ba ta samu mahalli ba, shi ma bai samu abokin rahama ba, shi kenan. Ina fata kun fahimta. To da haka wannan sifa muhimmiya ce a cikin zukatan mutane, mu zama masu rahama, mu zama masu jin kai, mu zama masu tausayi, masu kyakkyawan kallo. Shi sa Imamu Malik yake cewa idan ɗan uwanka yayi wani abu, kai masa fasara mai kyau, ɗaya bai yiwu ba, uku, 10, ya zama da sai da kai masa fasara 99 duk ba ta ɗauki mai kyau ba, sai ƙwaya ɗaya ta ɗauki mai kyau, to zubar da 99, ɗauki wannan guda ɗaya. In kuma ita ma ba ta yi ba, ka ce astaghfirullah, na kasa fahimtar inda zan samu wannan mutum makoma. Da haka shi yasa ko shi kansa likita aikin farko tausayin cewa ɗan adam zai kalla girmansa. Shi yasa tun daga wajen 1970 aka so mu koya likitoci ilimin psychology. Tun daga 1970 aka so mu koya likitoci ilimin psychology. Don wani zai zo cikin damuwa sai kawai su ɗirka masa maganin bacci, me su saurare shi. Abin da yasa ake samun depression da yawa a Ingila saboda shiru, ba wanda yake kula wani, kowa ne cikin gida. Da haka da tsohuwa ta je asibiti, in ta samu likita nan ta dinga masa surutu har sai ya gaji, saboda ta samu abokin zance. Shi yasa cikakken likita, cikakken malami sauraro yake ba wa abu muhimmanci. Yi bayaninka, ina ta jinka, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, kai ta zance, kai ta zance, kai ta zance, kai ta zance. Ina fahimta inda zancen naka yake, inda duk kai awa ɗaya, awa biyu zai kamo inda zai kamo inda kake. To amma ka zo ka saurare shi ba, daga ba su. Ina fata an fahimta. To wannan rahamar ita ce tushe. Shi sa Ubangiji ya kira kansa mai rahama. Shi yasa ya kira annabinsa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum. Tukunna baya so ya ganku cikin wani yanayi mara kyau. Azizun alaihi ma anantum, ka gani, harisun alaikum. Kaga mataki na biyu da ake hawa kenan, bil mu'minina kuma ra'ufur rahim. To wannan ita ce sifa. Shi yasa Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda wannan rahamar ita ce za ta taimaki duniya a samu soyayya, a samu ƙauna, a samu girmamawa, a samu mutuntawa, a samu taimakon juna, saboda wannan rahamar. An fahimta? To ya ce don haka ba ina nufin cikakken musulmi mai sallah nake nufi ba, a'a, musulmi wanda yake da kyakkyawan tunani ko da mutumin banza ne, musulmi da yake da kyakkyawan hankali ko da fajiri ne, musulmi da yake da rahama a zuciyarsa ko da ɗan iska ne. Za ka samu wani ɗan iska ne tintiri, amma yana tausaya babarsa, Ina jin kan mahaifiyarsa, ina yi mahaifiyarsa alheri. Amma za ka samu wani mutum sarkin addini ne, amma uwarsa ba ta jin daɗinsa. An fahimta? To, wani haza, saboda haka kanal muslim, musulmi wanda yake da kyakkyawan tunani da hankali, yuhibbur rahama, yana son jin kai, wayab zuluha, kuma duk yadda zai kai jin kan nan sai ya kai shi. Ku duba abin da ya sa ƙasashen Turai da Amerika, waɗannan ƙasashe na duniya, bayan da za su yi da su, saboda jin kansu da tausayinsu. Ka ajiye siyasarsu da son zuciyarsu da bukatarsu, suna ne don kansu. Amma wannan jin kan yanzu, kamar yadda wani bature ya faɗa ne, ya ce ku kuna zagin mu, ku ce mun zo garin ku, mu kaza, mu kaza, mu kaza, amma mutanenku suna tashi su shiga jirgin ruwa za su tafi Faransa ko wata ƙasa, jirgin nan zai halakar da su, mu muke zuwa mu ceto su, ku din ba kwa zuwa. Suwa suke ceto su? Turawan ne ko 'yan ƙasashen su? An fahimta? To wannan rahamar ita ta sa cikin sauƙi bayan da za a yi ka iya cewa ka kare waɗannan mutanen, saboda wannan rahamar. Duk lalacewarsu, to suna da rahama kan ɗan adam. Wajen ceton rai ɗaya za su iya komai, wajen kare martabar rai ɗaya. Yanzu idan a ce akwai wani ɗan Ingila a wata ƙasa, aka ga ƙasar za ta ƙone, shi kaɗai sai a kawo jirgin sama a ɗauke shi a tafi da shi. Ai ya ishe ku ishara abin da ya auku bara ko? To kai ma in ka je ƙasar su haka za su yi maka, kai ma in ka je ƙasar su haka za su yi maka. To wannan rahamar ita ta sa suka gagari mutane, saboda ragowar abokan rigima su ba su da wannan rahamar da suke da ita, su wannan jin kan ba su da shi, da haka suka kasa mallakar su. An fahimta? To da haka yabzuluha, yana ba ina aikata jin kan, yana mika jin kan nan ko ina. Wa yusi biha, kuma yana yin wasiya, ina zafafawa, ya tsananta, ya yi magana mai ƙarfi akan wannan. Wa yad'u ilaiha, kuma yana kira zuwa ga jin kai, misdaqan liqaulihi ta'ala, dan gasgatawarsa ga faɗar Allah Maɗaukaki: summa kana min allazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana. Cewar banda komai da zaka ambata nasa, to daga ciki yana da imani da umarni da a yi abu mai kyau, shine haƙuri, da kuma umarni da jin ƙai. Irin waɗannan mutanen daman Allah ne, wato mutanen Allah ne musamman. Wa amalan da ƙaunin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin aiki da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce: inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Waɗanda Allah yake jin ƙai a bayinsa, kaga bai ce musulmi ba, bayinsa ya ce a ruhama, masu jin ƙai. To shi yasa waɗannan masu jin ƙan su taso daga ƙasarsu su zo da wani suna NGO, ko da biyan bukatarsu a ɓoye, amma su zo da NGO nan su zo su maganin kurkunu, su yi maganin kirci, su yi maganin makero, su yi maganin TB, su yi maganin inna wasu da ake faɗa da ragowar cutuka, su yi maganin kuturta. Duk wannan komai sharrin da suke da shi, wannan alherin zai taimake su. Shine na rambaɗa, Allah ya ji kansa, yake cewa kowace lalata mutum yake, in dai mai jin kai ne ga halittar Allah, Allah ba zai rushe kayansa ba. Kuma gaskiya ya faɗa, Allah ya ji kansa. An fahimta? To wa ƙauluhu, da faɗa Annabi da yake cewa: irhamu man fil ardi, ku ji kan waɗanda suke duniya, yarhamukum man fis sama, Allah da yake sama zai ji kanku. Wasu turshadan, sannan kuma sun yi tarbiyyantu, sun tarbiyyantu bi qaulihi alaihi salatu wassalam, Da faɗar Annabi da ya ce, man la yarhamu, wanda baya jin ƙai, la yurhamu, shi ba za ji kansa ba, ma'ana Allah ba zai ji kansa ba. Wa min qawlihi, sun kuma tarbiyyantu da faɗar Annabi da ya ce, la tunza'ur rahamatu, ba a cire rahama, tausayi da jin ƙai daga zuciyar mutum, illa man shaqiya, sai wanda yake ya lallace, wanda tunaninsa da zuciyarsa da ruhinsa suka lalace. Wata haƙiƙan da ƙauli, kuma suna ƙoƙarin tabbatar da faɗar Annabi da ya ce, masalul mu'mini, da misalin muminai, fi tawaddihim, wajen nuna ƙauna a tsakaninsu, wata rahumihim, da jin ƙan junansu, wata aɗufihim, da tausasa wa junansu, kamar salil jasad, kamar jiki ne, idza ishtaka minhu udhun, duk gabar da ba ta da lafiya, ido ne, kunne ne, haƙori ne, targaɗe ne, tada'a lahu sa'irul jasadi, duk ragowar jikin nan shi ma sai ka ji ya amsa, as-sahari, ya kasa bacci, wal humma, da raɗaɗi. War rahamatu, ita rahama, malam zai yi falsafarsa, zai yi bayaninsa, ya ce ita rahama, jin kai, wa in kanat haqiqatuha, ko da yake asalin dai haƙiƙanin jin kai riqatul qalbi, tausasawar zuciya ne. Sai zuciyarka ta ji, sai ka ji tausayi sannan zaka tausaya, sai ka tausaya sannan zaka ji kansa. Wa in idafun nafs, kuma sai rai ya zama ya samu adifa, emotion, sai wani abu ya zungure shi tukunna, ya angiza shi, ya samu hankiɗa zuci, shine emotion ko sentiment. To amma emotion ake zance a nan, ko feelings, to amma emotion ake zance a nan, cewar adifarsa ta motsa. Shi sa mace da ta ji an wulaƙanta ya mace, sai ta farke ta tashi, don ji take kamar ita ma za a yi mata wannan wulakanci. Shi sa kake ganin mace, ko kotu ce da an kai wa mace an ce ga wannan an mata fyaɗe, to alƙali yadda an gaya maka sai an haɗa da ya laɗifu, saboda me? Za ta dinga jin wannan ya ta aka yi wa, inda ya ta ce fa, ƙila ni ma fa za a yi ta, ƙila ni ma wani yi min abin da ta faru a gowa kenan, ƙila wancan ba kenan. Yanzu wannan yarinyar da aka zo aka yi wannan abu, yadda mata suke ji a jikinsu, wannan Hanifa, yadda abin da aka yi mata, yadda mata suke ji a jikinsu, maza ba sa ji, ba sa ji. Shi sa mace kullum sai ta ce ai wa ƴaƴan addu'a, kafin namiji ya ce a waɗansa addu'a ɗaya, mata sun ce a ƴaƴansa addu'a 10, saboda wannan tunanin da suke da shi na adifa, na emotion ɗin ko na feelings da suke ji, wanda kai namiji ba ka da wannan, saboda an sa maka wannan sai abubuwan su rikice kuma. Ai ba wai dan Allah baya son ka ba ne, kai saboda gwagwarmayar ka, yawwa, shi sa aka ba a sa maka wannan ba. Ita kuma saboda mu'amalarta da kai, in ka zo da tsiyarka ko kirkinka, da ɗanka kuma ya zo da lalatarsa ko tsiyarsa, in ta zama irin ka ce, to ai ba za su lafiya ba. Da haka in aka waye gari aka ce ɗanta ɗan iska ne, aka zo sai in dai yana zuwa gida, to za ta ajiye masa abinci, da ya zo lafiya lafiya, kai dai ba ka rabo da wannan nan, to gashi nan ɗauki ka je ka ci. Kai ko waye ce ka zo gida? An lokacin da wata mace ɗanta ɗan shekara 60 ya je kwartanci aka kama shi, mutane suka cincirundu a ƙofar gidan, ana ihu ya kasa fitowa. Aka kira 'yan sanda, sun kasa koran mutane. Aka je aka gaya uwarsa cewar ga ya can an kama shi a gida kaza, an za a kashe shi, da 'yan sanda sun zo akan wai an kama shi ya je ya yi kwartanci. Ya ta sa mayafinta ta taho a guje, ta zo kuma na hanya, kuma na hanya, gafara nan, ta dinga tura mutane ta shiga. Ta ce ai ba kansa aka fara asiri ba, annaban Allah ma asiri ya ci su bare shi, ka ji ma asiri ma aka yi masa ba. Ta kamo ɗanta kawai, ta sha kunu kuma ta kamo shi, ta kore kowa, ta riko ɗanta ya fito biyu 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 ta kawai ta tafiyar ta. Wai asiri ma aka yi masa, wai ba kansa aka fara asiri ba. To mace kenan, to wannan uwa ce, saboda wannan abin na uwa.
To shi yasa ba a san a bata shugabanci, saboda wannan tausayawar da take da shi. In ko ba ta tausayin ba, in ta ɗau zafi kuma ta fi namiji ɗaukar zafi. To shi yasa ake kafa kafa da lamarinta. In ta ɗau zafi ba ta jin birki sosai, in kuma ta zo wajen tausayi, in ta tafi gaba za ta tafi. An fahimta? To shi ne ya ce war rahamatu, rahama, wa in kanat, ko da yake ita rahama ta kasance, jin kai ya kasance, haƙiƙatuha, haƙiƙaninsa, riƙatul qalbi, zuciya ta zama ta yi taushi, wani idafun nafs, shi kuma rai ya zama wato ya samu wani abu ya zungure shi, wani abu ya motsa shi, ya fasge shi, almuqtada lil maghfirati, wanda zai sa shi yayi gafara, wal ihsan, ko kuma ya tausaya, ya kyautata. An fahimta? Misali, Safwan ya taso daga Makka domin ya zo don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya begensa da Annabi da shauƙinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafiya yake ba hutawa. Ya iso Madina, sai ya ce bari dan kwanta a wajen gari, ya dan yi bacci ya huta, sannan ya samu ya wanka ya shiga Madina. Sai ya ɗauki rigarsa ita da kai da ita, yana bacci sai wani ɓarawo ya zo ya samu ɗan abu daidai wannan, sai ya sa a matsayin shi ne matashin, ya janye rigar. To garin yaya sai ya ɗan saki kansa, sai ina sai ajiye kansa, ya ji abu ya ɗan bige shi. Farka da zai, sai ga mutum, sai bi shi a guje, suna gudu yana ɓarawo ɓarawo, sai aka kamo shi. Da aka kamo shi, shikenan aka ce tafi wajen Annabi. Sai aka je wajen Annabi cewa yaya ya ce rigar ta ɗaukan mu. Sai aka ce to shikenan, kowa ya gani. Aka ce a je a yanke masa. Ce ya rasu a kan rigar ta za a yanke masa hannu? A kai je kana ban maka ita kyauta. Annabi ce halla qabla haza, ai kafin ka zo kotu za ka yi hukunci, ka riga ka zo kotu ta yanke hukunci. To kaga wannan adifar, sai yake ganin abun kunya ne a ce wai shi yanzu an yanke wani hannu saboda rigarsa. Me ya ja masa wannan? Saboda gidansu in aka ce watan Shawwal ya kama, in aka ɗora girki abinci don zuwa alhazai masu zuwa Maka, tun daga watan ƙaramar sallah har sai watan Muharram za a daina tukunya, za a sauke ta. Kullum ana kwashewa ana zubawa, ana kwashewa ana zubawa, ana kwashewa. Sai yake ganin to yanzu a zo, kaga wannan adifa ce ta kwashe shi. To shi yasa Allah ya ce wala ta'khudhukum ra'afatan, kada tausayi ya kama kun an zo da mutum hukunci, inda ya tabbata yin laifi, kada ku ji tausayin yi masa hukunci. Domin ka ji tausayin yi masa hukunci, goma wani zai. Kun fahimta? To wannan tausayawar in ba ta da linzami sai ta tafi inda ba a tsammani. An gane? To in ka ce kafi masa shi kenan, amma an zo gaban alkali ya zance ya kare kuma ai magana ya fiya bata zo ba, sai ka ba alkali kawai ya hukunci shi kenan. Fa innaha, ita jin kannan, lan takuna da'iman mujarradu adifatun nafsiyya, ba kawai wani abu da zai motsa ka ne a ranka kai ba. La asar laha fil kharij, babu wani abu na tasiri a waje. A'a, dole sai ka ga wani abu ko ka ji tukunna, sannan jikin naka zai amsa. Bayan za a yi tausayi kawai ya kama ka ba tare da ka ji wani abu ba, ko ka ga wani abu, ko ka tuno wani abu. Haka kawai ba zai yi tausayi zai kama ka ba. Dole sai dai kai tunanin wani abu, ko ka ji labarin wani abu, ko ka ga wani abu. To shine yake cewa fa innaha, ita rahaman nan, lan takuna da'iman, ba zai, kada ka ɗauka koyaushe jin kai mujarradu adifatun nafsiya, kawai ɗabi'a ce ta rai, emotion ne kawai, self emotion ne, ba shi ba ne. Kada ka ɗauka kawai mutum ya ji kawai, ba haka ba ne koyaushe. La asar laha fil kharij, ba ta da tasiri a waje. Na biyu, kada ka ɗauka jin kai kawai a zuci, ba a ga aiki ba, ma'aikaci ne. To shine abubuwa guda biyu ne a nan. Kun gane cewar fa innaha, jin kannan fa, lan takuna da'iman mujarradu adifatun nafsiyya, ba kawai kullum ka zama mai tausayi a zuci ba, Amma aikinka bai nuna ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba haka kawai tausayi ke zuwa babu dalili ba. La asar laha fil kharij, ka zo ka ce kai mai jin tausayi ne amma ba a gani a aikace ba, a'a, ba zai yiwu ba. In dai kai mai tausayi ne to dole a ga an yi aikace, amma dan a baki to kawai sai ya zama kamar wancan namijin Halima, an zo an magana ce, ta ce baka komai, ce ne masa umbola a cikin riga, to me ta gani? Kamar matarka ce tana kwance ba ta da lafiya, ka ce sannu kawai, ba ta ga jikinka yana wani aiki nuna damuwa ba, ai na tausaya miki, ni ban gani ba. A ta gani? Ba ta gani ba. Za ka ko ka ce ai wallahi na son ki, to me ya son? Me ka nuna mun na so ko na tausayi? Sai ta gani. Shine ba shi yake tausayi an gani a ƙasa iji kare ana biki a gidansu. To shine malami ke cewa wannan jin kan da ake zance ba kawai ka dinga jin tausayi a zuci ba ne, la asra laha fil kharij, alhali ba a ga wani tasirin wannan abin a fili ba, ba a gan shi a aikace ba. Bal a'a, innaha zatu atharin kharijiya, jin kai da hakika to za a gan shi a fili, za a gan shi a aikace. Wa mazahirin, kuma za a gan shi a fi, zai bayyana haƙiƙiyatan, a haƙiƙarsa ta tajassama, da za ka gan shi ka taɓa ko ka ji, fiha fi alamin shahadati, a rayuwar duniya. Ba zai a ce kana da tausayi amma kawai ba wanda ya taɓa gani ba, ba a gani ba, ba a ji ba, ba a ji labari ba, a'a, sai an gani. Daga in aka ce a wani mai ina da tausayi, to me tausayin? Me za ka nuna ka ce ina da tausayi? Sai ya yi aikin da zai gwada yana da tausayi. Amma dan faɗa da baki ko cewa wallahi zuciya tana tausaya, to da ka tausaya me alama ka tausaya ɗin? Kamar misali Basiyoni, wanda yan Ikhwan suke jin tsoronsa, wannan shugaban prison na Misira lokacin Nasir, wanda duk wanda aka kai shi ya shiga uku, a kishk yana tsitsine masa albarka. To yanzu wannan da yake da azaba, to me in aka ce na da tausayi, shi me zai ce? Zainab Gazali me za ta ce da shi in ya zo ce ai ina da tausayi, ka kashe min taba a farji kuma ka ce kana jin tausayi na, kai min duka ka ce kuma kana jin tausayi na? An fahimta? To daka to shine yake magana kan cewar shi fa jin kannan fa ba kawai tausayi ne a rai ba, ba shi da tasiri, ba a ga tasirinsa a waje ba. A bal a inna jin kai za ta asarin kharjiya, yana da tasiri a fili, sai an gan shi. Shi dai jin kai jin kai ne, to za a gan shi a aikace. Wa mazahirin haƙiƙiyatan, kuma za a ga zahirinsa a fili, ta tajassama a inda za a iya tabawa ko a gani, fiha fi game da jin kan, fi alimin shahada, a inda kowa zai gani. Wa min asarar rahama alkharijiya, daga cikin alamomi da za a gani na jin kai a fili, al'afu, shine rangwame, ala zizzillati, ga wanda tsautsayi ya sa shi ya kuskure. Zalla shine abin da baka tsautsayi ya sa. Kamar misali Shiv Khera a littafinsa Living with Honor yana magana cewar wani mutum a America ya fito da safe, sai ya ga ana sauke biredi, ya ji ƙanshin biredin nan yana tashi, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan, ya faki idan mutane, ya suri biredi guda biyu ko guda ɗaya. Ina gama sunansa ya tafi, aka kamo shi. Da aka kamo shi sai aka kawo shi wajen panel cewar wannan, sai shugaban zaman ya ce, kai, ya aka kaje kai sai ji biredi ƙwaya biyu? Ya ce tashi ne a gidana ban da kuɗi, ban da abinci, na fito ina tunanin inda za ni, sai na ga biredin nan ana sokewa, na ji ƙanshinsa, sai na tuna 'ya'yana a gida ba abin da za su ci, sai na ga bari ɗauki wannan abu, na san laifi ne, amma tausayin 'ya'yana da na tuna cewar ko me gane in kai musu biredin nan su ci, in ya so ko me abin daga baya.
Sai shi shugaban ya ce gaskiya ne, laifinmu ne mu da ba mu tausaya wa irinku ba, amma kuma akwai tara a kanka domin kayi laifi, zan biya maka tara, mu kuma nan kowa ya kawo $100 mu haɗa masa bashi. To kaga wannan rahamansa, dole ka ce wannan alƙalin yana da tausayi, amma kuma a lokaci guda bai wasa da doka ba. An fahimta? To shine ya ce afuwa alazi zallatin, alazi zallati, alazi zallati, yin afuwa ga wanda ya tsautsayi ya sa ya kuskure na laifin da bai shirya ba. Zalla shine wato abin da ba sana'a ka bace, wato kamar baki ya subuta garin ka ce kaza ka yi zagi misali, ko baka san shi da wasan zagi ba, ko bai kusa bai ba, to ka ce to ai ba komai, wannan subutar baki. Ba za ka koma ra'ayin wancan malamin ilmin nafs da ya ce magana gaskiya ce ta fito ba. A'a, sai ka ce a'a, wannan subutar baki shine zallat, cewar sun iya kwashe shi, tsautsayi ya sa shi ya aikata. Wal magafiratu, da yin gafara lisahibul khadi'ati, ga wanda ya barna ko wanda ya laifi. Wa igasatul malhuf, da ceton wanda yake al malhuf. Malhuf shine ko dai wanda bai iya komai ba, ka ceci rayuwarsa. Misali mace tana tafiya a mota ta yi fanco, ba ta iya daga taya ba, ba ta iya kwance taya ba, to ka taimake ta. Ko kuma mutum motarsa ta lalace shi kadai ina turawa, ka taimaka masa, ka tura masa. Ka ga mutum a cikin wani yanayin da shi a halin da yake kiciniya ba zai iya yin abin da yadda yake sanyi ba, ko don ba shi da ƙarfi, ko don bai iya ba, ko kuma abin da ba mutum ɗaya ne zai iya yinsa ba, kai kuma ka taimaka masa, shine malhuf. An gane? To wa musa'adatu da'if, da taimakon mai rauni, ko da abinci ko da riga. Musa'ada shine taimakawa mutum akan abin da ba zai iya yi ba saboda rauninsa, kamar tsoho misali, kamar wanda yake ya yi ritaya a lokacin fanshinsa naira 2,000, ko ba a yi review an ba shi wani ƙari ba, kuma gashi ya riga ya tsufa, kuma daman shi aikin ya iya. To ya ga wannan yana buƙatar taimako, sai ka yi masa musa'ada. Musa'ada shine ka cicciɓa mutum, ka taimaka masa a albashinsa da ba zai iya riƙe shi ba, ko yan sana'arsa karama ba za ta riƙe shi ba, ko da ya ganganci ya je ya auri mata huɗu, ya riga ya cuci waɗannan yaran, amma dai bayan da za ka yi da su, don shi ba su kakansu ba, shi ya rikito su. Ah, to mutumin da yake talaka ya je ya auri mace huɗu, to ai gaga ganganci ne da ka shi, sai dai ka taimaka a yan da matan, amma shi ba abin tausayi ba ne, ai daɗi ne ya kwashe shi da son zuciya. Amma ita matar da 'ya'yan su sun san me zai abu, su ne ba tsotsi ya kwashe su ba, ƙila ta kuma san sa ya rufe mata idanu ta bi shi. An fahimta? To shi ne ce wa id'amul ja'i'i, ka ciyar da alja'i'u wanda yake jin yunwa, wa kiswatul ari, wanda ba shi da sutura da za ta rufe jikinsa yadda ya kamata, ba shi da iko, ka tufasantar da shi. Wa mudawatul marid, mara lafiya ka ba shi magani. Wa musawatul hazin, mutumin da yake cikin ɓacin rai ko cikin damuwa, ka nuna kai ma ka damu da abin da ya dame shi. An masa sata, ko ka taimaka masa da wani abu, ko ka taimaka masa da alhini, ko ka taimaka masa zuwa wajen 'yan sanda. Musawati a nan shine ka nuna cewar wannan abin da yake ciki na damuwa, kai ma kana cikin wannan damuwar saboda shi ka taya shi. An masa sata, gobara aka yi masa, hasara yayi, kai ma ka nuna wannan abin ya shafe ka, tashi tsaye don ka taimaka wa wannan abin nasa da yake ciki. Shine musawati. Kullu hazihi, duk waɗannan da aka gaya maka, min asarar rahama, alama ce na jin kai. In ka yi aikin da aka ce ma, in kai wannan, to alamar jin kai ne tare da kai.
Wa gairu haka siru, kuma suna da yawa, wannan kaɗan aka gaya ba. Wa min suwar mazahirun rahama, daga cikin hotunan da za mu nuna maka da za su nuna maka rahama a fili, allati ta tajalla, yana da yawa. To mu tsaya nan, Allah ya kai mu. Eh. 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 Tarbiya da rashin tarbiya yana magana ne akan an ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, cewa ɗabi'a ta rai wato mummunan abu. Shi yasa da mutum ya shiga cikin ɓacin rai sai ga su mutane mara kyau. Yaro ƙarami da ya ga wani ƙaramin yaro da ya raina sai ya kai masa duka saboda wannan. To wannan amfaninsa shine cewar dan ya dinga tunani lokacin da ya kamata ya yi mummunan tunani a inda ya kamata ya yi. Ka fahimta? Kamar yanzu cewa aswa alhal, in kana tafiya da daddare yanzu kana buƙata ka dinga duban mira ka ga me yake binka, ko ka kai dama ka kai dama ka canza kuma kai hagu kai hagu, to sai ka so mu tunanin da za ka yi. To an sa maka wannan ne don ya dinga baka alert. To amma kuma an kai maka tarbiyya sai ka gane a ina ne za ka yi amfani da shi mai kyau, ina za ka yi amfani da shi mara kyau. To shi da aka ce sai wanda Allah ya warhama shi ne wanda aka tarbiyyantar da shi ko ya samu tushe mai kyau. Alaikum salam. Yana son zai cewa? To zai saki matarsa. To don ta masa sata sai ya sake ta kawai? A'a, cewa yau yana neman shawara zai saki matarsa don ta masa sata. Eh? Shi ne aka ce na farko dai daman kada ya sake ta, na biyu ya tsaya ya yi tunani me yasa take satan nan. Sata ce a jinin jikinta, gada ta daga uwarta ko daga ubanta, ko da ke an fi gada daga wajen uwa, daga wajen uwarta ta gada, ɗaya kenan. Na biyu, me yasa take yin satar? Kuma ta sata me take da shi? Sai ya bi wannan a hankali a hankali tukunna sannan a ce abin nan. Amma dai addu'ar da za mu yi maka shine Allah ya baka dama ka fahimci me yasa take maka sata, ita kuma Allah ya gyara zuciyarta ta daina maka sata. Shikenan. Amma kada ka sake ta. Yauwa. Me ce? Isa budurwa? Ah? Ƙwarai kuwa. Kai. Cewar ya sa ta a School of Hygiene don ban samu miji ba? Eh, ya kamata ya sa ta don akalla kila daga nan ta samu miji, ko kuma ta zo ta dinga aikata wa mutane, ta dinga mutane bauta da yin aiki a asibiti da shauransu. Yana da kyau. Ai mace a aikin asibiti muhimmi ne, daman can aikin nas ai na mata ne, kuma daman su nas ai su ne masu asibiti, shi likita ya ɗan wucin gadi ne. To. A'a, ba zai yi ka samu abin da Allah bai rubuta maka ba duk ƙoƙarinka, amma kuma baka san me abin da Allah ya rubuta maka ba, baka san me bai rubuta maka ba. Ƙoƙarinka da bin ƙa'idarka su za su tabbatar da kana cikin rubutu ko baka ciki. An fahimta? Yau ba. Ba za yi ka samu abin da Allah bai kaddara maka ba, amma ba za a iya cewa kada ka yi ƙoƙari ba ka dogara ga Allah ka tsaya, kuskure ne. A ka tashi tsaye ka bi ƙa'ida da tsari akan neman abin da kake nema. In baka samu ba kuma duk hanyar da ya kamata ka bi ka bi, to sai ka ce kila Allah bai kaddara maka ba. Ta yi kuma Allah ya kaddara maka sai a gaba.
Ko kuma ya ba ina ya kaddara maka wani abu daban wanda zai saka maka da shi baka sani ba. To, eh, bari na a mutumin azumin idan yana azumin farilla ko azumin nafila, in yi wasa da zakarinsa, in mazi ne ya fita, to ba azuminsa bai karye ba, sai dai a ce tuba ga Allah ya daina. In ko mani ne ya fita, to azuminsa ya kare. In na Ramadan ne, kaga zai rama 60. In kuma na gari na nafila ne, ba komai, rama ɗaya. To masu buƙata, Allah Ubangiji biya musu bukatarsu, ya kawo musu alheri a ciki. Ba a ce ba a tausaya wanda laifi kai tsaye ba, amma ya danganta da girman laifinsa da yadda ya laifi. Sannan kuma ana iya tausaya masa don wani dalili na a masa rangwame a hukunci. Duk ana yi, shari'a ba ta da rangwame ba. Ba ga iƙala nan ba, Annabi ya ce a iƙala, kuma ga shari'a ta zo da lauyan gwamnati. A addinin Musulunci akwai lauyan gwamnati da zai kare ka. Ta fahimta? Ba a ce in an zo gaban alkali ba a rangwame ba, ana iya rangwame, shine amfanin lauya, amma ya danganta da girman laifi da kuma abin da zai biyo bayansa. Ai akwai consequence, ko ba haka ba? Da haka wani lokaci akan yi la'akari da in aka yi afuwar me zai haifar, in aka ƙin afuwar me zai haifar. Ka gane? Da aka ya danganta. Shi yasa aka ba wa alƙalin alƙalai da attorney general, aka ba su dama su rushe shari'a ko su ce a canza ta, ko kuma su gaba ɗaya don abin da za su gani, kada abu kaza ya afku ko abu kaza ya afku. Prison? A'a, shugaba ya zo ya ce a sallami wasu, kamar da ake cewa waye layin afuwa, an san ba adali ba ne. A'a, ai kamar yanzu a halin yanzu 'yan siyasa idan suka ce a sallami mutum, to kai ka san tsakani da Allah ba don Allah suka yi ba. Da haka ba za ka saurari wannan ba, ba za mu iya hukunci akan wannan ba, saboda shi ɗan siyasa labarai kala-kala sun zo akan yadda yake belin mutane. Wani sarki ma yake gaya mana cewa a ƙasarsa an kama mutumin da kowa ya yi shaidar maɓarnaci ne, lalatacce ne, aka kama shi aka hukunta shi, amma kuma sai ya zama da cewa aka zo aka cire shi, aka ce wai ƙage aka yi masa. Yace to kaga yanzu mutum ya karambani ya ce zai ce bai yadda ba, ai kaga shi kuma sai ya san inda ya kwana. Ka fahimta ko? To ba sai dai ai ta fatan Allah ya kawo mana magani. Amma yanzu ba za ka zo ka ce ba mu ce dukkan ɗan siyasa ba, amma mafi yawan 'yan siyasa belin da suke yi ba wanda shari'a ta yi da ai beli ba ne, suna belin yaransu ne da waɗanda za su biya musu buƙata. Da haka ba za mu zo mu yi hukunci akan wannan ba, saboda cike yake da son zuciya. Amma idan wani mutumin kirki ne kawai dan kansa ya zo ya ce a je a dubi masu bashi, masu kaza, masu kaza, a dube su, wannan kaga. Amma lalatattu to ana fito da su ne don wata buƙata, kamar da wancan sarkin ya faɗa an yi a ƙasarsa. A'a, Rahim wanda yake a shi ne fasar da ake mana tun muna yara, Arrahamanu mai gaban jin kai, Arrahim mai jin kai a lahira. Arrahim shine wanda yake nuna jin kansa ga masoyansa. Rahama kalmar Larabci ce, amma Hausa ma tana amfani da ita. Wani ba shi da rahama, jin kai kenan, tausayi.
Shi ne rahama. Na? A ya fiye afuwa kenan. Da Bahaushe mai shi ke ɗauki kalmar Larabcin ce afuwa.
Na ce malam, wai Orientalist da ake faɗa.
Eh. Na? Orientalist.
Orientalist ɗin nan misali da wanda aka sani. To kuma su ne kamar wanda ake musu kallo a addini ko suna daban ne?
A Orientalist ba ga nan a Ingila ma ga University of Orientalist ba? Orientalist su ne waɗanda suka je suka koyi harshe na al'umma na addinansu daban-daban da mutane don manufarsu wayar da kai da ilmantarwa, amma asalinsa aiki ga mulkin mallaka da kuma wasu bukatu daban.
Ba na addini ba.
Ba kawai na addini ba. Yanzu misali Turawa tun kafin a haifi Shehu Ɗan Fodiyo ai sun zo Najeriya kuma sun ga yadda take. Kuma lokaci Shehu Ɗan Fodiyo ya zo duk inda ya zaga ina yawo da su a ciki, amma ba a ganin su, amma suna nan suna kuma da labari. Ka fahimta? To kuma duk orientalist ne. Aikin orientalist yana da yawa. Akwai sanin harsuna, akwai maganar addini, akwai maganar wayar da kai, abubuwa ne da yawa da suke yi, amma sau da yawa zai fi kama da aiki ga wata hukuma. Ya fi kusa ka ce orientalist suna yin aiki ne ga hukuma, amma akan wata buƙata.
Barna ba ce kuma.
Akwai barna mana. In ka ce orientalist ba barna a ciki, ai an yi kuskure. Tunda suka zo su fasara addinin mutane ba daidai ba, su yi na? Ai barna da ai daman dan barna ai na ina jin satin wani abu aka kafa ta orientalist, satin wani abu ko fatun wani abu aka kafa. Ai an kafa na gaya maka dan buƙata ce. Kamar misalin da ne maka, misali sun shigo Najeriya tun sabuntun wani abu, tun kafin a haifi Shehu Ɗan Fodiyo misali, sun shigo Najeriya duk sun yawo, sun ga al'adunmu, sun ga tunaninmu, sun fahimci rayuwarmu. Da haka sun sake dawowa lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, sun zo bayan mutuwar Shehu Ɗan Fodiyo haka, sannan duk suka gama, sannan kuma suka shigo 1903. Amma a Lagos dama suna cin itun wani abu, suna Lagos su da kamfanoninsu da suke ayyuka na kasuwancinsu da me, da su zo su ɗebi waɗansu mutane a ƙasar Lagos su ba su kuɗi su shigo arewa su sai abin da suke so. Kuma sun dawo su ce ina kuka je, mun je gari kaza, mun yi kaza, da me da me kuka siyo, me ake a gari ne, su ta ba su labarukan garuruwan. Sun ɗauki Bayarabe, sun ɗauki Ibo, sun ɗauki ƙabilu kala-kala, kuma suka kafa kamfaninsu a ƙasar Lagos da wayansu ƙasashe, amma kuma ba su shigo nan ba. Kuma lokacin da shi Ɗan Fodiyo yake jihadinsa sun zanen sun iya harshen Larabci fiye da Balarabe, sun iya harshen Faransanci a inda ake Faransanci, sun iya harshen Fulatanci. Babu wani harshe a duniya wanda ba su iya ba. Kuma idan suna yi, kai da kasan harshen ba za ka fi su iya ba. Kuma za su zo su zauna a matsayin ba sa jin harshen ka, kai ta surutunka da harshen ka baka san me kake ba, amma su suna taimaka zance da harshen da shi kai da shi suke ji, amma sun fi ka jin harshen ka. Misali yana jin Hausa, amma zai zo gudun baya jin Hausa. In ya so kawai kai ta zancen shi Bature ne ko Bafaranshe ne ko mutum Portuguese ne ko wane ne, amma kai shi yana jin ka, ko fuskarsa ba ta gwada maka ya gane me kake faɗa ba. Haka zai ta rayuwa da kai shi kenan. Ko ya sa kayan Larabawa ya shigo ƙasarmu, kamar suka shigo ƙasarmu da su da Larabci, suka ɗauka Laraba da su sa kwalkwalo da me, shi kenan su ta shiga ana jin an sauƙi Balarabe. Kuma shi kenan ya kama ya maka sallah ma ya maka sallah dan ka yadda, amma kuma ba musulmi ba ne, kawai dan ya zauna da kai ne, kai kuma kana jin ga wani Balarabe dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daga baya da aka so maganewa ake cewa nasara hasarar duniya. Ka fahimta? Yauwa. Shi yasa suka zo suka dinga ƙoƙarin su ɗebe yayan sarakuna, kamar can garin da akwai waɗanda suke ɗan sarki ne wanda ya zo ya zama ba Kirista, kuma har yanzu ko yanzu ka je Wusasa, waɗanda ai asalinsu musulmi ne, amma su ne sarakunan Wusasa.
Kuma suke gado, amma asalinsu 'ya'yan Fulani ne, kuma musulmi ne, iyayensu 'ya'yan sarauta ne, amma an mai da su Kirista. Kuma da haka suna ta haihu 'yansu a Kiristanci, kuma su ne shugabannin musassa a Zaria. Kaga to irin waɗannan duk suna nan, kuma sun iya ƙur'ani, sun karanta ƙur'ani, sun iya shi, wasu su ma sun haddace shi. Akwai lokacin da wata mutum ne Germany ta zo nan, ta haddace Sunan Abi Dauda, Jamanci. Daga Orientalist, wato wani abu da ka gina shi kawai don buƙata ta mulkin mallaka, don a fahimci rayuwar al'umma. Za su dinga magana kan culture, al'ada da me da me, amma an fahimta. To daga ba abin nan ba ne.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Aka makalla, tambaya ta kan karatun jiya na sati, kamar yadda wani littafi faɗa, a darku da cuccuɗa, alƙallu da gaggautawa, tushaku da shaƙawa, tushari da shafewa, kuma
Shehin malami ne wanda yau a shehin malamin sai fito. Yau Malam Abubakar a shehin malami ya bayyana.
Aka makalla, kamar aka ce mutum ya haka ɗin nan gaba ɗaya ba dole ba ne ya haka.
Eh.
To kuma
A sai yayi mana, in kai haka sai kai haka.
Mu mun saba sai mun yi haka, sai mun shafa kan gaba ɗaya.
A haka ne daidai dama. Abinda aka ce shafa aka ce ba wankewa ba.
Na'am.
Shafa wankewa ce? In an ce ka shafa abu, wankewa ne? Idan ka jika hannunka da ruwa, haka za ka yi shafa haka kuma ka dawo. Amma ka sa akwai gashinka da bai samu ruwa ba ko? Ko duk gashinka ya samu ruwa? Eh? To, in an ce ka shafi kunnenka, sai aka ce ka wanke shi? To kai ta haka, kai ta haka, kai ta haka, a ƙarshe duk jikewa zai iya wanke, ka wanke shi. Allah ko ce ka ce ka yi haka kawai.
To kuma cuccuɗa da gaggautawa.
Duk an ce a yi.
Na'am.
Yau.
Saka da alheri.
Eh. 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 Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ba ta sake wai gaskiya ne cewa wancan mutum da matarsa take masata, kamata da abin da ya zo da shi ya ba ta ajiya. Ran da ta ƙirga, amma kuma ta gada ma ta ce sun bata kuma ya zaka yi ta. Ka dai ba ta ajiyar kawai. Eh, ka ba ta ajiya kuma ka ba ta ta ƙirga. To, ai an ce wanda yake tsoron ɓarawo ya kai kayansa gidan ɓarawo ajiya. Ko? Idan kana jin tsoron ɓarawo, to kai masa kayanka ajiya. In ya so haka dai bai sai sace ba. Eh to. To, eh. To kai ne, to bismillah. Wa alaikum salam. Ci gaba, ci gaba. Ina ji ai, zan faɗa. Eh, me kake so ka ce? Eh, cewa Allah masa tambaya, shi kuma ya fusata akan tambayar har ya zo ya fatawa ya fiye da yadda ya kamata. Ai ina kawo bana. Ina tambaya cewa wani lokaci mutum yakan zo ya yi tambaya, ya tambayi malami, amma malamin sai ya fusata. Ko ya fusata akan tambayar, ko ya fusata akan abin da aka tambaya a kansa, har ma kuma ya zo na magana ya zama da cewar ma to har ma ya wuce makaɗi da rawa. Ana samun haka, amma dai abin da ake nema shine malami ba a hana ka yin fushi ba, ba hana kuma ɓata maka rai ba, amma kada kai fatawa da ta saba shari'a don cewa ranka ya ɓaci. A'a. Ba fahimta to.
Ban fahimci me ce? Yi da bakinka kawai. Al'ada ce ta ɗan adam, abin duk da bai masa daɗi ba ya nuna rashin jin daɗinsa. Yana magana misali in wani ya tambaya, ka ji mutane suna tsaki, me kashe wannan tambaya? Misali kamar Malam Abubakar da wani lokacin ya tambaya mutane sai ga me yasa zai yi tambaya, ya damu mutane. To ai shi haka Allah ya yi shi, yana yi ne don ya ƙara tabbatar da abin da ya sani. Kai kuma kana ganin bai maka ba, to fahimtar ka ce, shine fahimta fuska ɗaya. Da haka babu laifi dan wani ya tambaya wani ya ji haushi ko ya tsaki ko ya ce kaza, ai ba za ka haɗa da daman ya bayyana abin da yake ji ba. Amma kai ba ruwanka da wannan, me daidai kawai. In misali wani tashi ya tambaya, kake ganin ai wannan ba sai ka tambaya ba, kowa ma ya sani. Kai na ganin kowa ya sani, to shi bai sani ba, sai ka bar shi. To eh, to ya yi tsammanin kai ma za ka iya yi ne ai. Da fahimta ko? To Allah ya sauke. To akwai mahaifiyar Suleimanu Wada, HOD na PRC, PRS kai. Me PRS ɗin to? Primary. Eh? To Plan Research and Statistics. To cewa akwai mahaifiyar Suleimanu Wada, HOD ne a Kumbotso Local Government, Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Malam Ibrahim, babban limamin Karkasara, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Alhaji Hassan Jos, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai marasa lafiya kuma da muke fatan Allah ya ba su lafiya, masu buƙatar Allah ya biya musu bukatarsu. To waɗannan marasa lafiya Allah ya gafarta musu, marasa lafiya kai Allah ya ba su lafiya, wanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu la'ala, mu kuma Allah ya ba mu tsahore da lafiya da wadata. Akwai Alhaji Ibrahim Gera wanda ya sa aka wannan aiki, muna fata Allah ya ƙara masa wadata ya kuma tsare dukiyarsa. Akwai waɗannan mutane da muke addu'a kullum, akwai Dr. Datti Ibrahim Ahmad, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai Malam Ahmad Ibrahim Bamba, Dakta, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai Alhaji Bashir Usman Tofa, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai Alhaji Aminu Sani da shi da matarsa, Allah ya ba su firdausul a'ala. Fatiha.